Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce iƙirarin da wasu ke yaɗawa cewa wani mutum ne mai suna Jibril daga Sudan yake mulki ba abin dariya ba ne, kuma an ƙirƙire shi ne don kawar da hankalin gwamnatinsa. Hukumar EFCC ta buƙaci 'yan Najeriya da su shiga cikin masu nuna sha'awa kan kadarorin da ta yi gwanjon su. 'Yan ƙasar Amurka da mazauna Kanada fiye da miliyan 1 ne ke bikin Kirsimeti cikin duhun ƙanƙara baya ga mummunar iska da ake fama da ita. Ɗan wasan gaban Uruguay Luis Suarez ya shirya tsaf domin komawa wani kulob ɗin ƙasar Brazil kan kwantiragin shekara 2. Ni ce Faiza Sa'ana Muktar da zan karanto labaran na wannan lokaci. Kuna da damar bibiyar mu ta shafinmu na Facebook da kuma YouTube a SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ikirarin da wasu ke yaɗawa cewa wani mutum ne mai suna Jibril daga Sudan yake mulkin Najeriya ba abin dariya ba ne, kuma an ƙirƙire shi ne don kawar da hankalin gwamnatinsa. Buhari ya bayyana haka ne cikin wani fim kan rayuwarsa da aka haska yayin bikin cikar shekara 80 da haihuwa na musamman da aka yi a Abuja. Shugaban na mayar da martanin ne ga wani shaci faɗi da aka fara yaɗawa dab da ƙarewar wa'adinsa na farko a kan mulki cewa ya rasu, amma wani mutum mai suna Jibrin daga Sudan ne ya maye gurbinsa a fadar shugaban ƙasa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta yi kira ga 'yan Najeriya da su nemi siyan wasu kadarori da gwamnatin tarayya ta mallaka. Kadarorin da ke jihohin Legas, Rivers, Abuja, Anambra, Gombe, Ebonyi, Kaduna, Delta, Edo, Kwara, Cross River, Osun da Oyo. An ƙwace su ne daga hannun 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Wasu daga cikin kadarorin da ke Abuja, Legas da Fatakwal na tsohuwar ministan man fetur da aka ce an same su ne ta hanyar amfani da kuɗaɗe da aka yi sama da faɗi da su. Daga ƙetare kuwa, 'yan ƙasar Amurka da mazauna Kanada fiye da miliyan 1 ne ke bikin Kirsimeti cikin duhun ƙanƙara kuma ba tare da lantarki ba sakamakon tsananin sanyi da mummunar guguwa da ke addabar nahiyar arewacin Amurka. Yanayin ya jawo zubar dusar ƙanƙara da iska mai ƙarfi da kuma hunturu mai tsananin gaske. Mutum kusan miliyan 250 lamarin ya shafa, kuma an samu rahoton mutuwar mutum 19 sakamakon guguwa mai nisan mil 2,000. A Kanada, fiye da mutum 50 ne suka jikkata sakamakon wani hatsarin mota da ya auku a lardin British Columbia da ke ƙasar. Lamarin ya auku ne a kusa da garin Merritt, inda tsananin sanyi ya kai mita 3.9 a kan ma'aunin Celsius. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin hatsarin ba, wanda ya auku kilomita 260 daga babban birnin lardin Victoria. Mutum 55 ne aka kai asibiti bayan faruwar lamarin, kuma kawo yanzu likitoci ba su yi bayanin halin da suke ciki ba. Daga ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar Aston Villa na son sayar da ɗan wasan tsakiyar Brazil Philippe Coutinho a watan Janairu. Shekara guda kenan bayan ɗan wasan mai shekara 30 ya isa Villa Park. A dai Aston Villa, kocin Unai Emery ya ce baya so ya yi aiki da golan Argentina Martinez mai shekaru 30, kuma yana so ya sayar da golan wanda ya ci gasar kofin duniya. Nan ma dai ɗan wasan gaban Uruguay Luis Suarez mai shekara 35 ya shirya tsaf domin komawa kulob ɗin Brazil Grêmio kan kwantiragin shekara 2. A ƙarshe, rahotanni na cewa Atletico Madrid na shirin barin ɗan wasan Portugal Felix mai shekara 23 ya tafi aro zuwa kulob ɗin da ke Premier muddin kuɗaɗen da ɗawainiyarsa da 'yan kulob ɗin zai ɗauka. Ƙarshen labaran kenan daga SNN Hausa. A madadin dukkanin abokan aiki, ni ce Faiza Sa'ana Muktar ke cewa mu kwana lafiya, bisalam.